Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Kama kunkumi na yi tare da murtuke fuska ina kallonta da kuma tsimayin ƙarasowarta tamkar yadda uwa take idan ta aiki yaro ya daɗe. Dariya ta saka tare da rungume ni tana cewa, ‘yar uwata ta kaina, ki yi haƙuri kin ji? Na san na saka ki a damuwa, amma ba zan sake ba. Ko da na sake ma kaɗan zan yi. Ni ma rungume ta na yi tare da cewa ni dai ki san yadda zaki ki kare ni a wajen Inno. Dan na san sai ta kusan yin babbake na idan na shiga. Kar ki damu, wannan ai mai sauƙi ne. Godiya nake buhu-buhu da taimakon ki Sabrata. Naji, mu je to. Dafa kafaɗar ta na yi muka shiga cikin gidan. Yaran gidan duk sun tafi makarantar Islamiyya. Tunda muka yi saukar farko ba mu koma ba. Muna shiga na da ido da Inno tana kallona. Alama daɗewar da na yi ne. Jan hijabin kamar ya na yi da ɗan ƙarfi alamar ta yi magana. Aikwa cikin ƙwarewa ta yi wata ‘yar dariya tare da ƙarasawa wajen Innan. Iya wayan cewa kam ta yi digiri a wajen. A, Inno, dama fa da na je gidan ne ta roƙe ni. A kan na raka ta karɓo ɗinkinta a bakin kasuwa. To da muka je bai gama ba sai muka ɗan jira. Ita kuma Sabra da ta tambaya aka ce muna can sai ta bi mu shine muka daɗe. Shiru ta yi alamar kamar ba ta yadda ba. Inna haka ne, amma da na san za ta daɗe ba zan raka ta ba, kin san. Na ji, amma ya zama na katse ta ta yi da maganar ba ta kai ga ƙarisawa ba. Jin kakakin amai a gefenmu. Idonmu muka zuba mata ganin yadda take zuba amai kamar mai shirin fitar da kayan cikinta. Ni ce na ɗauki kofi na ɗebo mata ruwa domin ta wanke bakinta. Inna kuwa ƙiƙamtai kamar gunki. Tsugunawa na yi, ina mata sannu tare da miƙa mata kofin. Sannan Anti Juwairiya, baki da lafiya ne? Sabra, bana jin daɗi kwanan nan. Tashin zuciya nake ji da kuma zazzaɓi. Kama nuna ta muka tashi domin komawa ɗakin. Haɗa ido muka yi da Inno wacce take jijjiga kai idonta yana zubar da hawaye. Inna lillahi, ke kuma haka Allah yake jarrabar ki ‘yar nan? Allah ya baki ikon cin jarrabobin nan. Mu kuma Allah ya bamu ikon kula da ki da kuma ɗauke miki kewa. Mai kuma inda take faɗa, na ayyana a raina. Tashi ɗaya yanzu take min faɗa ni da Kamriya, amma kuma yanzu ta koma matsar ƙwalla. Matsawa ta yi kusa da Anti Juwairiya tare da duba hannayenta, sannan ta buɗe cikin idanunta. Jan ajiyar zuciya ta yi kafin ta kama hannunta suka zauna. Juwairiya, ina so ki saurare ni da kunnen basira, kin ji? Da farko kawo mana ke aka yi cikin gidan nan a cikin tsumma. Kuka da ƙyar kike yi saboda wahalar da kika sha a juji ba a ganki ba. A lokacin ke ƙarama ce baki san komai ba, sannan ba za ki iya wa kanki komai ba. Haka muka tallafe ki muka reni rayuwarki. Da rana ɗaya ba mu taɓa tunanin ƙyamarki ba saboda ko ba ta hanyar aure aka haife ki ba, ko kuma wasu ne suka sace ki. Kawai muna kallon ki ne a matsayin ‘yarmu, farin cikinmu, sannan kuma mai buƙatar taimakonmu. Saboda mun riga mun san babu wani laifin da yake shafar yaro, sai dai idan shi ma shi ne ya yi nasa laifin. Kowane ɗa daidai yake da kowane yaro. Bai halatta a matsayinka na musulmi ka cutar da ɗan adam ba, kawai don iyayensa sun yi laifi. So nake yanzu na tambaye ki, idan aka baki yaron da iyayensa suka miki laifi ba su kasance masu aikata daidai ba, hasali ma yaron ba ta hanyar aure ya zo ba, kuma yana buƙatar taimakonki, shin za ki rungume shi, ki lulluɓe shi da ɗuminki, ki tallafi rayuwarsa, ko kuwa za ki yi biris da shi ki juya masa baya, ko da kuwa yana kukan neman ɗauki? Tun da Inno ta fara yin magana, ba iya Anti Juwairiya ba, mu ma kallonta muke da mamakin tambayar ta. Zan tallafe shi Inno, zan yi masa duk wani iya ƙoƙarina da zan iya. Ba dan nema an yi min ba, sannan ba zan duba iyayensa ba. Zan yi masa abin da ya dace har lokacin da zai fara yin komai da kansa, kuma ba zan yi nadamar hakan ba har cikin zuciyata nake faɗa. Masha Allah, na gode da amsarki Juwairiya.
Dan dama na san zan ji hakan. Kin san me yasa na tambaye ki? A'a, ban sani ba. Hannunta ta kai ta ɗora a kan cikin Juwairiya tare da yin murmushin takaici. Juwairiya, tun wancan watan na fara ganin alamun ciki a jikinki, ban tabbatar ba da farko, shi yasa ne shiru. Amma yanzu alamunsa ya bayyana a jikinki sosai. Tambayar da na yi miki ba da kowa nake ba sai da uban cikin jikinki. Ya cutar da ke, ya wargaza mutuncinki a gabanmu. Sannan bai kasance mutum na gari ba, amma kuma gashi ɗansa da ke jikinki yana buƙatar taimakonki. Ko tsoka babu a jikinsa sai gudan jini. Ko abu zai iya cutar da shi, da ke aka haɗa shi ki ba shi kariya. Shin za ki cutar da shi ta hanyar zubar da shi ko kuma hantararsa idan kin haife shi, ko kuma za ki tausaya masa da ƙaddarar da shi ma ta zanu a rayuwarsa, ki ba shi tarbiyya kamar yadda aka yi miki? Hannunta ta mai gurbin cikinta lokacin da Inno ta ɗauke nata hannun. Kallon cikin take kamar wanda za ta ga ɗan a ciki kwance. Kuka ta fashe da shi tare da matsa hannun a kan cikinta. Daga gani ji take ina ma mafarki take da ta farka daga baccin. Cikin raunin murya ta kalli Inno tare da cewa, tambayar yanzu ta yi tsauri na ba da amsar ta yanzu. Ina buƙatar lokaci saboda barin cikin har da alaƙata da Ammar zai shafa. Don haka ina buƙatar yin tunani idan zan samu dama. Ita ma Inno hawaye take kafin ta ce, kina da damar yin tunani tsawon yadda kike so. Ina fatan ki yi zaɓin da ba za ki nadama ba, amma duk wanda kika zaɓa ni mai baki goyon baya ce. Daga kai ta da maganar Innon kafin ta tashi ta shige ɗakinta. Sai a lokacin na kula da hawayen da yake zubo min a kan kumatuna lokacin da Anti Juwairiya ta bar wajen. Kamar ya kuwa ko motsi ba ta yi, da alama ta tafi duniyar tunani. Tun daga inda abin ya faru a cikinmu babu wanda ya sake tada maganar, tamkar ba a yi shi ba. Saboda wannan ba kyakkyawan labari ba ne da za a dinga watsa shi ga mutane. Wata 2 sun shige zuwa lokacin cikin Anti Juwairiya ya tafi wata 5, ya yi wata fitowa tamkar cikin wata 7. Mu dai yadda muke ganinta ba mu ga wani abin tashin hankali a gare ta ba. Mu ma sai muka kwantar da hankalinmu, muke ƙoƙarin nuna mata komai ba komai ba ne. Duk da bata samu Inno ta faɗa mata zaɓinta ba, amma kuma ganin an ɗebi lokaci ba ta yi ƙoƙarin cutar da cikin ba da kuma cutar da kanta ba. Hakan ya nuna ta zaɓi ta raini cikin akan ta zubar da shi, wanda hakan ya sa Inno ta jinjina mata, sannan ta zage dantsan kula da ita har zuwa lokacin da za ta haife cikin. A zaune nake a ƙasa kan tabarma, ita kuma Anti Juwairiya tana zaune a kan kujerar da kwanon ɗan sululu a kan cinyarta wanda maman yara ta mata. Ƙafarta nake matsa mata wacce ta yi suntum kamar an hura balu-balu. Mu kaɗai ne a wajen. Kairiya ta tafi shagon kwamfuta, ogansu ya kira ta, ita kuma Kamariya ta yi ficewar tata. A cewarta ta tafi Islamiyya, wanda na san ba can ta tafi ba. Kawai don Inna ta yi shiru ne. Magana nake ta yi amma ban ji Anti Juwairiya ta ce komai ba. Ɗaga kai ne na ga ta tafi tunani da kwanon a cinyarta amma bata ci ba. Taɓa ta ne a cinyarta wanda hakan ya sa ta zabura kaɗan. Anti Juwairiya, wannan zurfin tunanin da kike yi kin san fa da matsala, don Allah ki daina. Kuma ya kamata ma ki fara zuwa awu yanzu. Ɗan murmushi ta yi tare da saka ɗan sululun a bakinta. Sabra, don na zaɓi ci gaba da kula da cikin nan da kuma mai da komai ba komai ba. Wani abin ba zan iya ba. Ta yaya zan iya zuwa awu kamar yadda masu cikin sunna suke zuwa? Ta yaya zan daina tunani na dinga murmushi kamar yadda masu miji da kuma cikin sunna suke? Ko da na ce zan yi ba zan iya ba, kar ki manta. Ina fa da tabo a cikin zuciyata wadda har yau zubar da jini yake yi bai warke ba. Ko da na takura kaina wajen bar shi ya warke ba zan iya ba Sabra. Kuka ne yake son kuɓuce mata amma ta ƙi ba shi damar hakan. Kallon cikin ta yi tare da shafa shi sannan ta ci gaba da cewa, idan na ce ban tsani uban cikin nan ba na yi ƙarya. Idan na ce ba na son sa kuma ba na jin haushinsa a lokaci guda to kowa ya san ƙarya nake. Ina son sa sosai sannan ina burin riƙe su har lokacin da Allah zai raba mu. Amma ba zan daina tunanin abin da ya faru da ni ba. Mai kuma nake da shi da zan ce bayan na ji abin da ta faɗa kuma? Dole shiru na yi ina zulumin abin a raina. A raina na ci gaba da yi mata fatan sauka lafiya sannan kuma da fatan sauƙi a lamuranta. Tafiya ta tafi, cikin Anti Juwairiya ya zama ƙato, duk wanda ya ganta sai ya sake waiwayawa.
Saboda girman cikin, kuma yanzu yi mata ake yi. Duk da tana ƙoƙarin motsa jiki sosai, zuwa awo kam ta ƙi yadda ta je. Tun daga dawowarta daga Katsina zuwa shari'ar Maryam bata sake fita waje ba har zuwa yau. Don haka in ba mutum shigowa yake ba sosai ba zai ganta ba ma. Dab da haihuwarta sai ta fara kumbura sosai, abin har ya wuce na lafiya. Ga ciwon kai da jiki da take fama da shi, amma kuma ta ƙi zuwa asibiti. Idan an ce ta fita, duk hankalinta sai ya tashi. Haka muka zuba mata ido, babu yadda za mu yi. Wata ran mun dawo daga makaranta, ita kuma ta fito a banɗaki, babu zato babu tsammani sai ganin zubewarta muka yi a ƙasa. Jikinta ya ɗebi rawa, kar kar. Kariya ce ta ƙwala wa Inno kira, ita da maman yara, da gudu suka iso wajen suna dubawa. Ni da Kamariya kuma muka fita da gudu neman mota a waje, kayan makarantar da bamu cire ba kenan ba. Aka nufi asibitin tare da mu, tana kan cinyar Inno a gidan baya ita da maman yara. Ina gaba wajen direba, Kamariya kuma tana gefen su. Lokaci-lokaci na kan leƙawa ina ganin yadda numfashinta yake sama-sama, ga ritsatsen ciki a jikinta kamar wadda za ta haifo ‘'ya'ya biyar. Gado suka turo da gudu aka ɗauke ta sai cikin asibitin. Sauri-sauri suke ganin halin da take ciki. Wata nurse ce na ji tana cewa wai jininta ne ya yi mugun hawa saboda yawan tunani da take yi. Ga kuma ciki wanda hakan ya haifar da matsala babba. Tambayar da nurse ɗin ta yi min ita ta tsayar da fitar numfashi na cak, don ban san me zan ce da ita ba. Ina katin awonta, ku je ku ɗauko, sannan idan babu shi to ba za mu taɓa ta ba, sai dai ku je asibitin kuɗi. Shin cewa zan yi ba ta da shi saboda ba ta taɓa zuwa awo ba, ko kuma haƙuri zan ba ta? Ta yaya za mu shawo kansu su duba ta a halin da take ciki? Ni ban san ma mai zan yi ba a lokacin. Kaina ya yi mugun yin murfi. Wannan ita ake kira da rayuwa. Idon Kamariya na gani yadda ta zuba wa nurse ɗin jan idonta. A raina sunan Allah nake kira. Ya yi mana tsarewarsa, don kuwa da alama wani abu take shirin yi wa matar, wacce ta zage ni, sai magana take babu alamar imani a tare da ita. Tun kafin na yi wani yunƙuri, Kamariya ta zara wuƙa a wani faranti ta yanka wa matar hannu. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.